Ƙungiyar Ladan Alkhairi ta jaddada goyon bayanta ga sabon shugaban jam'iyyar PDP na jihar Katsina, Alhaji Lawal Magaji Ɗanbaci. A ranar Talata 29 ga watan 11 shekara ta 2022, ƙungiyar a ƙarƙashin jagorancin shugabanta Dr. Musa Gafai ya kai ziyara ta ban girma tare da ƙara jaddada goyon bayansa ga sabon shugaban jam'iyyar PDP a harabar ofishin da ke sakatariyar jam'iyyar da ke a cikin birnin Katsina. Da yake gabatar da jawabinsa, Dr. Musa Gafai ya ce sun zo ne domin ƙara jaddada goyon bayansu ga sabon shugaban jam'iyyar PDP da kuma bayyana mashi irin ƙudurorin da suke da su a ƙungiyance domin ba da gudunmuwarsu ga jam'iyyar ta PDP.
An buga huluna da riguna, fasta ba in har Abuja mun je mun yi program da sunan Ladan Alkhairi, wanda shi kanshi mai girma Sanata Yakubu Lado Dan Marke shi.
Sai dai ka zagayo, ba a bita.
Mun je Kano mun yi programs da sunan Ladan Alkhairi. 34 local government, aikin da muke yi ba dare ba rana. Mai girma ciyaman, muna roƙo ka sa wannan hidima ta mu albarka tare da sauran exco ɗinka na jam'iyya a mataki na jiha da na local government da na polling unit da na ward, a kowane mataki a chairman. Daga ƙarshe muna ƙara godiya akan damar da ka bamu. Allah Subhanahu wata'ala ya maka jagoranci, ya baka ikon sauke wannan nauyi da ya ɗora maka. Mu mun yarda da magana Allah Subhanahu wata'ala da ya ce mulki nashi ne, shi ke ba wanda ya so. Mu ma mun yarda da wannan aya cewa mulki nashi ne kuma ya baka. Mun yi biyayya, ba gudu ba ja da baya, inda ka taka kawai Ladan Alkhairi.
Shugaban ƙungiyar ya ci gaba da cewa ƙungiyar ta shirya inda ta samar da motoci da alluna da ke ɗauke da hoton ɗan takarar gwamna, wanda samar da su zai taimaka domin tallata manufofin shi tare da na jam'iyyar ta PDP. Daga ƙarshe ya gode ma sabon shugaban jam'iyyar akan lokacin shi da ya basu. Ya kuma yi addu'a Allah ya sa a zamanin shi ya zama sanadiyar amshe mulki daga hannun jam'iyyar APC. Shi ma da yake tofa albarkacin bakinsa, shugaban jam'iyyar Alhaji Lawal Magaji Ɗanbaci ya bayyana jin daɗin shi tare da gode ma ɗaukacin shugabannin ƙungiyar akan ziyarar tasu.
Na tabbatar muku, na muku alƙawari, yadda kuka tsarewa PDP mutunci da martaba da kuma duka sauran 'yan takarkaru tun daga kan Atiku Abubakar zuwa 'yan State Assembly, kuka tsare musu martaba don PDP ta ci zaɓe. To da izinin Allah da yarda Allah, in an kai ga inda ake so, za ku tsinci abin da kuke so. Ba don komai ba, Allah bai halicci sama da ƙasa ba yadda ya halicci amana. To kun tabbatar mana ku 'yan amana. Abin da ya sa inda amana ku ta nuna ba ku yi son kai ba. Da ni da mai girma ɗan takarar gwamnan jihar Katsina muka zauna a Abuja, na ce mar in an tahi, in za a yi coordinatoci, kar a bar kamsila ko ɗaya. Da aka tahi sai aka yi Ladan Alkhairi, sai aka koma kowace ward aka ɗauko kamsilan da ya sha wahala, kamsilan da ya ci zaɓe, aka ƙwace. Na biyu, in kuka kalli fuskokinku a APC, wallahi ba a iya samun irin wannan. Kowa mun yi sa'a, Allah ya taimake mu, fitattun 'yan siyasa ne kuma wanda suka san gwagwarmayar siyasa da ake cewa 'yar bori ba ta kallon bori. Shi 'yan taba ya yi wasu maganganu, amma ku ba ku san abin da yake nufi ba. Lokacin da 2016, lokacin da 2016 PDP ta yi barci, muka rasa inda za mu nufa, da mu da hi muka dinga hikimomin wa za mu da ta da mu. To muna cikin abubuwan da muke da muka kai inda muka kai, da aka gano wannan ladan hinin Ladan Alkhairi, duk kulle-kullen da za mu yi da hikimomin da za mu yi da muka ga ya kai zaɓen 19. To Allah ke bada mulki kamar yadda Umar Lida ta faɗa, ga yanda ya so, lokacin da ya so, yayin da yake so. Sabida haka shi kuma mulki kayan Allah ne. Sabida haka yanzu da Allah ya ga dama ya amince zai maidowa da PDP martabarta da mutuncinta. Kar ku ga wannan ihun da ake yi, yiwuwa taɓa samun arziki haka? Mun sani duk wanda zai zo ya yi ihu, ai duk jam'iyyar da kuka gaba a kace na ce wallahi bata canza.
Ya kuma jaddada goyon bayan shi ga ƙungiyar. Daga ƙarshe ya gode masu akan wannan karamci da suka nuna mashi.
Ya yi addu'a Allah ya maida su gidajensu lafiya. Mutane da dama ne suka tofa albarkacin bakinsu a yayin ziyarar, daga ciki akwai sakataren ƙungiyar Alhaji Ibrahim Abubakar Yantaba.
Bayan mun yi structure ta jiha, mun je mun yi structure ta kowane zone. Mun fara da Katsina zone, mun yi structure ta mutum 25 ƙarƙashin jagorancin zonal coordinator tare da zonal woman leader. A ƙarƙashinsa akwai mutum 22 wanda suka haɗa suka zama mutum 24. Haka Funtuwa zone, haka Daura zone. Kowanne wannan zonal structure da muka yi, bayan mun yi ta, mun je har gida mun zauna da su, mun gayyaci eldoji na waɗannan zone zone, an ƙaddamar da wannan structure, sannan muka ba su aiki. Mun ba su aiki su yi wa local government structure. Kowane local government yanzu babu inda Ladan Alkhairi ba ta da local government coordinator. Waɗannan local zonal coordinators sun je sun yi local government coordinators guda 24, 34 na ƙananan hukumomi, tare da woman leaders ɗin sun ba guda 34. Kowane local government coordinator mun je mun zauna da su a headquarter ta wannan zone ɗin, mun ƙaddamar da su tare da matansu, mun gan su, sun gan mu, kuma mun ba su aiki na su je su dare wannan structure a matakin mazaɓa.
Sauran sun haɗa da shugaban mata ta ƙungiyar Hajiya Yohanasu Muhammad.
Ranka ya daɗe, mata na cikin gidaje suna aiki, su yi a cikin napep, su yi a wurin biki, su yi a kewaye, su yi a ɗaki, ko ina. Sakamakon duk bala'un da muke ciki na jam'iyyar tsintsiyar tsiya, mata sun fi kowa shan wahala. Na sha faɗin wannan, mata na da taban bakin cikin fyaɗe, mata na da taban bakin cikin kashewar aure, mata na da taban bakin cikin kashe masu mazaje, wanda duk wannan jam'iyya ita ta kawo. Ka sani wannan salo na yaudara da APC ta zo da shi, insha Allahu ba zai yi tasiri ba. Na je ina aiki wani yanki na a garin Katsina, sakamakon shi distinguished Senator Yakubu Lado mai alkhairi ne. Wannan yankunan na amfana da wasu kuɗi da yake rabawa cikin gidan shi kullum. Mun fito ba mu da shaida ta NPDP ne, sai suka riƙa cewa ƙaryar banza. Sai da na ce masa ai tafiya ce ta PDP, sannan suka fara addu'a da fatan nasara. Su suka rako mu har mota suka fidda mu.
Da sakataren tsare-tsare na ƙungiyar Alhaji Bishir Garba. A yayin gudanar da ziyarar, shugaban ƙungiyar ya gabatar da kyautar hoto mai ɗauke da hoton shugaban ƙungiyar a matsayin uban ƙungiyar tare da gabatar mashi da daftari na ƙungiyar. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Mas'udu Abu, Mobile Media Crew.